Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a wannan lokaci zan yi bayani akan wasu muhimman tsirrai da Allah ya albarkace mu da su guda bakwai. Wayannan tsirrai ba tsirrai ne irin na Hausa ba, kamar dai yadda muka saba muna yin bayanai akan itatuwa da tsirrai da ciyawoyi waɗanda ake da su a ƙasar Hausa. So insha Allahu a wannan bidiyon namu na yau, waɗanda za mu yi bayani akan su ba wai iya Hausawa ne kawai suke da su ba, tsirrai ne waɗanda ake da su a kusan mafi yawan yankuna na cikin duniya. Idan ma misali babu su a yankin da kake, to akan kawo su in dai akwai masu sayar da irin magunguna na herbal insha Allahu. Wa'innan tsirrai zan yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya. Na farko akwai za'afran, na biyu akwai zaitun, na uku sai habbatus sauda, na huɗu sazabu, na biyar si'itir, na shida ustul hindi, na bakwai kuma ambar wanda ake kira da suna mi'atu sa'ila. In Allah ya so ya yarda zan yi bayani akan waɗannan tsirrai da kuma irin tasirin da suke da shi ga lafiyar ɗan adam insha Allahu. Da farko dai shi za'afran. Za'afran yana da ƙarfin tasiri wajen ɓata sihiri. Haka kuma idan aka haɗa shi da miski yana korar shaiɗanu. Haka kuma yana samar da ƙarfin zuciya ta kowane ɓangare, musamman shansa ko kuma sa shi a garwashi mutum ya shaƙi hayaƙin, yana sa mutum ƙarfin zuciya, sannan yana haifarwa da zuciya samun damar bugawa cikin sauƙi insha Allahu. Bayan hakan yana da amfaninnika da yawa, amma dai sabida ƙarancin lokaci sai dai mu faɗi abin da ya sawwaƙa. Abu na biyu shine ganyen zaitun. Babu shakka ganyen zaitun ko mansa yana da matuƙar tasiri ga lafiyar ɗan adam, yana korar shaiɗanu daga cikin mutum, kuma yana gyara gashi, ya sa gashin mutum ya baƙi, ya laushi, ya yi sheƙi. Haka kuma yana gyara fata da yardar Allah. Sai abu na uku shine habbatus sauda. Ya zo a hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce habbatus sauda yana maganin kowace irin cuta banda mutuwa. Don haka za a iya amfani da habbatus sauda wajen magance kowace irin cuta idan ta dami mutum. Haka kuma ana iya haɗa man zaitun da man habbatus sauda a karanta ayoyin ruƙiya a cikinsu a riƙa shafawa ga mai matsalar shafar aljan ko wanda aljan ya haifarwa da wasu matsaloli, za a rabu da su da yardar Allah. Sannan sai sazabu. Sazabu wata bishiya ce wacce take da daɗin ƙamshi.
Idan mace ta haɗa shi da zuma ta sha, sannan kuma ya kasance ta shafa a farjinta, to in Allah ya yarda yana haifar da samun ciki, ko da ta kasance ba ta haihuwa. In dai ba mahaifarta ce a juye kwata-kwata ba, to insha Allahu za a samu samun ƙaruwa in Allah ya so ya yarda. Sai abu na biyar, wato shine si'itir. Si'itir yana maganin ciwon haƙori, sannan kuma yana fitar da cutar da shaiɗanu suka haddasa a cikin jikin mutum. Sannan yana maganin yanar ido idan aka yi kwalli da shi. Sannan yana fitar da hakiyar ido da yardar Allah. Sannan idan mutum yana tafasa shi yana kurɓa, yana maganin irin matsalar da yawu zai ƙi tsayawa a cikin bakin mutum, ya zama kana yawan tara yawu, to in Allah ya yarda yana maganin wannan matsalar insha Allahu. Sai abu na shida shine kustul hindi, wacce ita ma tana da manya-manyan amfaninnika ta ɓangaren korar shaiɗanu, karya sihiri, maganin sanyi. Sannan kustul hindi ana amfani da shi wajen magance ciwon ciki, musamman irin ciwon ciki wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Insha Allahu za a iya magance shi da wannan in Allah ya so ya yarda. Sai kuma wato mi'atu sa'ila. Shi ma mi'atu sa'ila yana ƙara kyan fata, kuma yana ɓata sihiri. Sannan idan ma'aurata suna wato turara shi a cikin ɗakinsu, yana samar da ingantacciyar soyayya domin yana samar da farin ciki. Matuƙar mutum zai riƙa shaƙar ƙanshinsa, to zai kasance zuciyarsa tana wasashewa, ko da yana cikin wani ƙunci da damuwa, zai zama yana samar da farin ciki da yardar Allah. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfaninnika na waɗannan tsirrai guda bakwai waɗanda muka kawo a daidai wannan lokaci, kuma za mu taƙaita a nan, sai kuma in Allah ya sake haɗa mu a wani sa'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.